أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin daraja, annabin albarka, annabin ni'ima, annabin rahama, annabin ɗaukaka, annabin haske mai arziki, ɗan fadar la ilaha illallahu
Muhammadu Rasulullah
bin Abdullahi Rasulullahi.
sallallahu alaihi wasallam.
Ka san duk annabawan Allah da manzanni ko mala'iku da manzanni ba wanda ake wannan taken sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi ya riƙe kujeras, kuma shi ne akan kujeras, kuma shi ne a fadar kujeras.
wasallam.
Eh, manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi.
Alayhi salatu wassalam. To yasa ƴan uwa wannan ƙasar da ake Albidaya wan Nihaya na awa 500 kullum ina faɗa, ba an faɗa ba dan an wa annabi, a'a. Shak Malam Kwanti ya ce wallahi da mutanen duniya su zama marubuta, aljanun duniya su zama marubuta, dabbobi a yi musu hannu su koma marubuta na gida da na daji, tsuntsaye a ba su hannaye na duniya su zama marubuta, an gane, ƙwarika a musu ‘yan yatsu su zama marubuta na gida da na daji, dabbar ruwa ta fito ita ma a yi mata hannaye, kalli yawanta ta fi na tudu yawa, a yi mata hannaye marubuta, mala'ikun duniya su zama marubuta, mala'ikun sama ta ɗaya ta bakwai su koma marubuta, duk wani mala'ika da Allah ya ƙirƙira a fadarsa ya koma marubuci, annaba 120,000 da su koma marubuta, manzanni su koma marubuta ga baki ɗaya, duk wani ice na duniya ya koma shine alƙalami, duk wani kara na duniya da wani tsinke na duniya da wata ciyawa ta duniya da wata shuka ta duniya ta koma ita ce alƙalami, duk wani ganye na duniya da duk wata takarda ta duniya ta komo ita ce takardar rubutu, duk wani kogi na sama da kogi na duniya maliyoyi zama su ne tawadar. Ai ta rubuta ƙadarin darajar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sai mu halittun mun ƙare, ‘ya'yan Adam, an gane, aljanun su ƙare, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarukan su ƙare, an gane, mala'ikun duka mu ƙare, kai duk dai abin na rubuta na faɗa duk su ƙare gaba ɗaya. Wallahi har mata wadda ta kafe a rasa wacce za a dangwala don a rubuta darajar annabi. Yace wallahi idan duk waɗannan an yi kaf ba za su iya rubuta miƙidarihi a gun Allah ba.
Muhammad.
Yanda yake a gun Allah duk sai mu gajiya, wanda zai iya rubuta a lokaci ɗaya Allah, shi kuma da kun ku ne yake wa annabi Muhammad ta goma shi.
Allah. Saka da alkhairi.
To kaga mai wannan matsayin algafa ta malam, ai ba za a ce an faɗa dan an mafa, a'a. Qur'ani ne ce wa amma bi ni'mati rabbika, ba laifi ku zantar da ni'imar da ni Allahu ne mu. To Allah ya mana ni'ima ta annabi ba dole mu zantar ba?
Dole.
In ba mu zantar da ni'imar da Allah ya mana ba mu annabi, mu ba ƴan halal ba ne, ko ba mu cika masu imani ba, ba mu cika muminai ba, ba mu cika ma bayin Allah ba. A ce mu kyala annabi, to wa za mu kama?
Oh.
Allah ikalla annabi ce masa wa amma bi ni'mati rabbika, ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka ya habibi.
Wadi.
Na sha faɗa, annabi baya iyawa. Ki fito ice Allah ya mun kaza, baya faɗa. Sahibu tawazu, in aka zauna a fadar sa na rantse da Allah kowa gani yake ya bi annabi daraja abu, saboda ladabi da kaskantar da kai. In fa aka zo taro za idan ya zo ya tsaya aka ce ya Rasulullah ga gun manyan can, sai ce ga nan in taka mutane ban san bayo da Allah ya musu ba. Kaji ba masu bayan ne suke faɗa ka. Idan ka karanci annabi za ka yi girman kai, za ka yi takama, za ka yi ujubu, za ka nuna tiyahi ɗinka, za ka nuna kai wani ne. To ga masu wannan sun nuna ba su ba ne, kuma su wasu ne.
Manzon Allah.
Kullum haka ake so ma da ko malami ne kai duk tumbatsa ka yi ƙasa sai Allah ya ɗaga ka. Da ka nuna kai kaza ne a ka faɗi. Ga malam, malamin malamai, malamin da bai taɓa karatu a gun wani malam ba a duniya, shi malamin da ya karatu gunsa Allahu ne, a gun Allah ya karatu.
Manzon Allah.
Wanda ya je malaminsa Allah ne. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah
Ba wani annabi ko manzo ko mala'ika ko manzo da Allah yake biya maka karatu sai annabi Muhammadu.
sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa mai ma a kirjinsa karatun dungurungum. To wannan Allahu yi masa wannan.
Allah ya ɗauki littafi 100 da guda huɗu ya shimfiɗa ƙirjin Annabi Muhammad. Littafin da aka sauka fa daga sama 100 da guda huɗu duk suna ƙirjin Annabi Muhammad. Dan Allah akwai mai ilimin sa? Aka ɗauki ilimin annaba gaba ɗaya 120,000 da 24,000 aka sa ƙirjin Annabi Muhammad. Wani annabi in ya ware zai kamo shi? Aka ɗauki manzancin manzanni 312 ko da 13 ko da 14 ko da 15. Aka ɗauki ilimansu da ainihin littattafan da aka ba su yana kansu. Aka ɗauki annabtarsu da manzancinsu da wa'azinsu da iya kalamansu da gaskiyarsu duk aka cusa a ƙirjin Annabi Muhammad. In an ware wani zai kamo? Allah ya ɗauki duk wata ɗabi'a ta mala'iku gaba ki ɗaya sai bai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da ya gama wannan sai ya ɗauki ɗabi'arsa shi kansa Allah sai danka Annabi Muhammad. Ya ce ɗabi'a ka ɗabi'ata, ɗabi'ata ɗabi'arka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa zai kamo annabi? Yasa kullum muke cewa da bayin Allah, shi annabi da Allah ya ba mu shi, mu zauna mu gode wa Allah, mu girmama Allah, saboda tagomashin da ya mana ya ba mu annabi. Ba wani da aka taɓa samu a baya a bayin Allah wanda Allah isa masa ilimi a ƙirji a cikin al'ummansa sai al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kaɗai ne Allah ya musu wannan. Kalli Qur'ani sai ka haddace shi, ka rubuta shi. Ba a taɓa rubuta Zabura ba, ba a taɓa rubuta Injila ba, Attaura ba a taɓa rubuta ta ba. An gane? Injila ba a taɓa rubuta ta ba, Sufi Ibrahim ba a taɓa rubuta ba. Kai duk littafin da Allah ya sauka ba a samu wani hafizi a zamanin annabin ko bayan annabin ya rubuta littafin da ka ba. To amma kalli Qur'ani, Qur'anin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Allah iya tun daga A zuwa Z, daga Alif Lam Mim zuwa Sadaqallahul Azim, Allah iya da ai haddace shi aka, kuma an haddace a rubuta shi.
Saka.
To dan Allah, dan ba za mu gode wa Allah ba? Allah ya gaya mana baiwa. Duk baiwar da Allah zai ba mu ya yi mana, ya cusa al'umma ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umma ce fa Allah yake ba su wannan tagomashin, ba shi annabin ba, a'a, kai al'umma annabin an bambanta ka da kowa. An baka ilimin da aka bi annabawa fa, annabawan Allah. Ilimin da aka bi al'umma annabi, annabawan Allah aka biwa. Ba gashi muna kallo ba? Annabi ya ce al'umma ma ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'ummata kamar su Annabi Isa suke, su Annabi Musa, su Annabi Dawuda, kamar ba su ne annabawan bani Isra'ila ba. To al'umma fa aka siffata da annabta. To wannan al'umma in bata riƙe annabi ba ai ta asara. In bata so manzon Allah ba ai ta asara. In bata girma annabi ba ai ta asara. In bata nemi alfarma annabi ba ta asara. In bata nemi taimako a gun annabi ba ta asara. To ai wanda Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da kansa ya nemi taimakon Annabi Muhammadu.
Na'am. Saka da alkhairi.
Ya ce zan taimake ka, ka taimake ni. La ilaha illallah. Kalli girma irin na Allah. Amma ce da annabi zan taimake ka, ni ma ka taimake ni. Na sha gaya muku. Ice zan fito da kai, ka fito da ni. Zan tallata ka, ka tallata ni. Zan faɗe ka, ka faɗe ni. Zan sa ka a wa'azina in na tashi. Duk kalma ta sai in ce ga kanan. Ba haka Allah ya masa ba? Shi sa duk wani wanda kake ganin ina cewa kaza ai bai fahimci annabi ba. An baka fahimci manzo Allah ba kuma a tafiyar an baka a baya. Duk ilimin ka in baka da annabi jahili ne kai. Duk jahilcin ka in kana da annabi malami ne kai. Haka karatun yake dama ai. Ai ka so annabi, ka so annabi, ka duk sanda za ka yi maka kai sanda Allah zai masa. Ko ka kai? Shi da ya haɗa kansa da shi ƙarewar soma da kansa ya haɗa annabi Muhammad. To akwai wanda ya fi wannan? Ba akwai wanda ya fi wannan? To kullum abin da ake cewa da bayan Allah ku tsaya. In Qur'ani ne magana tsaya. Ka tsaya. Shi yasa kullum Qur'ani ba ɗaya ba ne, amma an zo ana karanta shi kullum sabo ne. Ko ba sabo ba ne? Annabi Muhammadu ba shi kaɗai ba ne? Ko an maka magana san an zo ana maimaita sai ka ji sabo fil. Ba haka ba ne? To haka tsari yake. Allah ba shi kaɗai ba ne? In aka siffata shi aka zo ana ko faɗan sai ka ji sabo ne fil. Wayannan uku haka suke: Qur'ani, Allahu, Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ba a gajiya da jinsu. Shi yasa to ƴan uwa muna magana akan wasiƙa da Annabi ya aika Najarana. Abdullahi bin Salami Kamar inda na faɗa, duk Ƙur'ani in ka ji Allah ya ce ya ahlul kitabi, ya kuma abota at-taura da injila da zabura da sufi Ibrahim da sauransu. To in ka duba shara, in dai mutumin kirki za a yi magana a Ƙur'ani, a sharha za a sa Abdullahi ibn Salami wa ashabuhu, Abdullahi dan Salami da mutanensa, shi ake faɗa a Ƙur'ani. Mun duba mun gani gwargwado, an gane. Sai dai idan wani munafiki za a faɗa, ko wani kafiri za a faɗa, ko wani hatsabibi za a faɗa, an gane, sai Allah sai a sharha sai a ce to nan da wani ake, sai a ɗauko wani sai a juna da shi a wajen, irin su Ka'abu ibn Asharaf sai a sa su, irin su Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'asul munafiqina sai a saka shi a ciki. Shi yasa ka ji na ce duk girman iliminka, duk girman iliminka in baka banci manzo Allah ba, wallahi kai jahili ne. Abdullahi bin sanin annabi akai, amma yana da ilimi? Bai da ilimi, saboda bai gane annabi ba. To gashi a fada annabi, ka ci abinci da annabi, ka zauna da annabi, ka bi annabi sallah, ka ɗau azumi da annabi, ka fita yaƙi da annabi, har Badar ya je, amma dan wuta ne. Kisa kullum muke cewa kai tunanin kai malami ne, ba ka da malinta, ba ka da manzo Allah. Ai cikakken malami wannan ya fahimci annabi yake gaya mutane ma annabi. Amma wanda zaka faɗa annabi rinka gani ka ƙetar iyaka, a bai san manzo Allah ba. In ka ce mun ƙetare iyaka akan annabi, sai ce ba mu kai ba, Allah ne ƙetare iyaka, shi za ga shi ya bashi
Gaskiya ne shi.
ko ba shi ya bashi ba? To tunda shi ya bashi, mu ina ruwanmu? Ba ruwanmu. Na taɓa gaya muku wani waliyin Allah, kuma wallahi tallahi waliyan haka suke tsarin su. Na taɓa gaya muku shi, ai malami ne kuma al'umma annabi yake, an gane. Amma wanne ne? Shine Abu Yazid al-Bastami, ai malami ne, ba annabi ba ne, kuma balarabe bai hude ne, ka ji maganan nan. Amma Allah sai ba shi ilimin da a cikin al'umma annabi ina cikin wanne fice, ko ba haka ba ne? Kuma kullum abin da ake so da malami dama ya zama mai ladabi, mai ƙasƙantar da kai. Wallahi ƙur'ani ya sauke ɗai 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 so 45. Ka duba 45 ƙur'ani fa ka sauke so 45, ba kai ba? Ai ka yi. Amma wallahi kawai sai girman kai ya kama shi, girman kai ya kama shi, an gane ai. Kuma sannan yayi sallah, yayi sallah, yayi sallah, yayi azumi, yayi azumi, yayi sallah wacce ba wajabta ma akai ba. Ka san akwai sallah ta wajibi, wannan ba sai ka ce kai ba, dama dole ce, ko ba haka ba? Akwai wacce kai kuma kai zaka sa kanka kai ta muƙabala da Allah, kuna fuskantar juna da Allah, kana ta faɗa shi kuma yana karɓa, an gane ai. Amma ƙarshen mu'amala sai ituno tawazu'un annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi sa ko malami ne idan ya tuntube, in bai gyara tuntubansa ba, ko ka san wuta ita ce makomarsa. Ka san dalili? Wannan tuntuban da ya sai ya ja mutane.
Gaskiya ne shi.
Ka gane? Kuma duk kima, duk yanzu ba ai muna karatu da ku, to kowa ne kuskure, ku rabu da ni, ku kauce kuskuren nan. Idan muka je gaban Allah kuna cewa ina cewa ni na ce ku yi. Ai magana gas, duk girman malami ya saki Allah, rabu da shi. Me zai maka? Ba shi da abin da zai maka. An gane? Shi yasa kullum ni ma nake faɗa, ko kuskure ne a fito a gayan kuskuren, in sauri ni kuma in gyara.
Gaskiya ne shi. Saka.
Na san komai jahilci ne, amma ban san wani abu ba, shine ilimi.
Gaskiya ne shi.
To haka tsarin karatu yake ai, ko ba haka ba? Amma sai ce sai tara mutane a wajen, an gane ai. Wallahi sai ibadar da iwa Allah, Abu Yazid al-Bastami sai ce da Allah, wa zai bani rabin gurasa? Na ban makaratun da ne, duk wani lada ma da na samu gun Allah na ban masa. So ni ce gani, sai ba shi rabin gurasa, sai jefa kare ci. Ya ce Allah na gode, yanzu na zauna tsura, ba da wani girman kai ba, abin da nema na ibada. Kaji masu ina ba. Wannan ina daga cikin al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka ake so al'umma annabi ka zama mai koyi da shi annabi, mai ladabi, mai tawazu'u, mai kaskantar da kai. Duk waɗannan da za ga suna maganganun ayin an koma Sunnar annabi ai ba a santa ba, wallahi ba a santa ba. Sunnar manzala iyo fati ya kaya kala uku, kana da kala 50 a ɗaki a ajiye, maƙocinka yana tafiya tsirara, kana da kuɗin buhu 100, annabi bai bar kwanan alkama guda 10 ba, kana da sama da miliyan 10, annabi bai bar kwandala ba. Kwandala, ka san dai kwandala, a ajihunsa babu, a ɗakinsa babu, bai bai wani ajiya ba. Haka ya fati wanda ba ka masa a sama da ƙasa, wallahi bai wa fati ya ban naira 1 a duniya ba.
Muhammad.
Yaya takalminsa ma kala uku. Ka ji maganar nan fa, Allah gafarta mala. Kana da mota ta fi guda 100, annabi Muhammadu bai bari alfadararsa sai kasuwa'a, sai wannan jakin ya afur su kaɗai bari fa. To ka ji ba abu uku, kuma wannan alfadaran maran da ya fati na ba ta faɗa rijiya ta mutu. Ta ce ita ai tunda annabi ya mutu ita ma yayi fati, ita ma bin sa za ta kawai sai ta faɗa rijiya.
Saka da
Ana so a ɗauko ta ma tana ciki ta mutu, aka ce a ƙyale ta ai ta annabi tuku. To yaya? Duk abin da ka sani kuma annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ba abin in aka abinci yanzu wajen ana ka sai ce kai a kaiwa ne, mu yanzu mun ci a kishi ma akai mai ci.
Yawwa.
Bai sanya ajiye ga wani na buƙata, bai san wannan ba. To in ka daga malamai yanzu haka suke, masu kuɗi haka suke wasu. To shi yasa tilas dole sai an dawo kan abin da manzo Allah ya faɗa a ɗora a kansa alaihi salatu wassalam. An gane ai. To kaga wannan mutum na taɓa yi muku tarihinsa. Abin da yasa wani abun shi yake maimaita kansa da kansa ba don komai ba, saboda abin da yana cikin almajiran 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 tattaɓa kunnen almajiran annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya kuma wanda suka zauna a gabansa za a kamo su? To kullum haka ake so a yi. Wallahi kawai sai ito ina ta munna, ina ta munna, ina cewa abin da nake so Allah ka taimake ni a hanya ta mutum ɗaya ya karɓi addini. Dan manzo Allah ce idan mutum ɗaya musulunta ta hanyar ka, to ka yanta kanka daga wuta Allah. Mutum ɗaya yanzu ka je kai wa'azi ce malam zan karɓi addinin musulunci a hannunka, to ran da ya musulunta ka tabbatar da kai ɗan aljanna ne. Ka samu ko baka samu ba? Haka ake so. Kuma kar kai wani ajanda da shi, ka rinka tunanin wannan na musuluntar da nan wata manufa, kamar yadda wasu ke a yanzu. A je a musuluntar da mutane, a haskaka su, a karɓo kuɗin jama'a. Ba haka ake ba. Kaji yadda ake kuskura, ba haka ake buƙata ba, ba wannan ake yi ba. An gane ai. Ya fito ina ta murna, Allah kai mun kaza, Allah kai kawai sai da wani Kirista. Sai ce kai ya sunan ka? Sai ce Abu Yazid al-Bastami. Sai ce kai da Allah ka bakunce ni mana. Sai ce to kai wani addini kake? Sai ce addinin Almasihu. Ce ni kuma addinin Annabi Muhammad nake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tafiyan ba za ta bace a kai naka innawa, ka je naka ban hana ka ba, ni ma innawa. To mu je ije da shi gidansa, i ba shi gu i zauna. Wancan fa Kirista ne ya ɗauki wannan musulmin ya kai shi gidansa. Dan me ya kai shi? Yana tunanin wani abu. Ka roƙi Allah ka ce Allah ka sa ta hanya ta wani musulunta. To a fa zama za ka yi ba kawai a zo a musulunta, ba fita za ka yi ba. To shi yanzu ya to gashi an ɗauke shi an kai shi inda ake buƙata. Ka san Allah gwani ne. In ya tashi amsa ma addu'a akwai hanyoyin da zai bi shi Allah wanda kai ba gano hanya ba, shi kuma ya dora ka akai. Wallahi Abu Yazid Bustami suka je gidan wannan mutumin. Yace to kaga ba zan daɗe ba. Yace in ne wata ɗaya zan tafi. Yace to ikama abinci ya sallah sai ya azumin sa ya wurdansa, shi kuma ya je haka.
Kara lafiya.
Ya je bautarsa ta abin da ya saba yi na Almasihu. Sai da ya wata ɗaya ce zan tafi, to sai ya ce kaga saura kwana 10 za a idin garinmu, ka daure ka je mai. Ce ah ya ina musulmi in je addinin Kirista. Ya ce ai ba na abu ba ne, kawai zuwa za ka zauna ka ji yanda muke yi. Haka ne ya ce sai da lokacin ya kawai sai gan shi ya zo mar da attaura da allo da belet da doguwar riga. An gane? Sai ce ɗaura wayan nan. Sai ce a zan ɗaura abin da ba na ba. Ya ce ai kayan sa'a ne, su ba su da matsala ai. Yace ai kan in je gunku ne a samu matsala. Ce ba wata matsala da za a samu. Ya ɗau doguwar rigar isa, ya ɗau allon attauran irataya, ya kawo bel irin wannan abin da suke yi a sakala ana. Eh, in aka ɗaura bel ba akwai wani abu janjami, me ake cewa janjami ko?
Ƙara lafiya. Wannan
Eh, wanda an aka ɗaura ba ana sakalo wani abu a nan ba? Eh, janjamin ne dai. To shi ake yi.
Ka gane haka i Abu Yazid al-Bastami haka isa. Ije suka tafi da shi i zauna cikin su ga duk fadawa ne. Manya-manya kun kujerarsu ije zauna. Sai ga babban babban Hebron ɗin, babban malam mai wa'azi. Ya shigo i haka i kalli dama, i kalli hagu, i kalli can baya, i kalli tsakiya, sai haɗa ido da Abu Yazid al-Bastami. Sai ce jama'a a nan akwai mai bin addinin Ahmad? Suka ce wa kenan? Sai ce a mun gani a cikin, wato Allah ka ganar da mu. Sai ce fa mun gani a cikin Injila ya ti min ba'adi ismuhu. To ai sai mu ce to malama ba koya mana ba. To mu tashi kenan tunda Annabi Isa ce zai zo a bayana sunansa Ahmad. Sai mu miƙe mu ce to ai ba karɓa kalla ba ku yi mana bayani ba. Amma kaga da ike ba raban ba su kawo wannan ba. Sai shi Abu Yazid al-Bastami sai ya shiru, sai ce ina mai bin addinin Annabi Muhammad? Sai ce salamu alaikum gani.
La ilaha illallah.
Sai ce me kaka cikin mu? Mu ba ma zuwa cikin mu, cikin ku, dan me ka zo cikin mu? Sai ce Allah ne ya ce in zo. Ya ce Allah Allah sosai, ce Allah sosai. Ice ka zo nan, ice in zo nan. Sai ce to jama'a kun ji Allah ne ya turo shi. Annabi ne kai? Ce ni ba annabi ba ne. To aka Allah ya turo kai? Ce a zuciyata kawai ce in zo. To ka ji ba amin. Sai ce to zan ma tambaya, za mu yi ma tambaya, idan baka amsa tambayan nan ba za mu kashe ka. Sai zara ta kubba ibiya mutane ko ina Abu Yazid al-Bastami ya kace ga takobi aka can ya ga takobi, suka ce wallahi sai mun gutsutsura ka, in ko ka ba da amsa shikenan.
Illallah.
Sai haka ya ce to ya rabbi ka turo ni fa. Eh, irin gadin nan ƙarami ya ce Allah sanar da ni abin da zan faɗa. Kalla annabi Muhammadu, Allah kar in ji kunya, ni al'ummar sa ne. Ka ji fa tawassali da annabi Muhammadu. Da Allah zai ji kunya wannan mutumin?
Sallallahu.
Ba zai ji kunya ba. Kawai sai aka bashi ilhamas. Yace malam a tambaye ni. Sai ya buɗe baki ce to kai Abu Yazid al-Bastami a addinin ku me ɗaya ba shi da na biyu, me na biyu ba shi da na uku, me na uku ba shi da na huɗu, me na huɗu ba shi da na biyar, me biyar ba shi da na shida, me shida ba da na bakwai, me bakwai ba na takwas, me takwas ba na tara, me tara ba da na goma, me goma ba 11, me 11 ba 12.
Au ka tafi.
Yace in kai wannan akwai tambayoyin da za mu maka, amma ka fara gama da wannan.
Saka da
Ka ji ba magana da ya masa. Ya shiru sai ya miƙe ce to abin da yake a addininmu na ɗaya ba shi da na biyu shine Allah. Shi kaɗai ne.
Babu. Allah.
Sai bafadan sai shi wannan Hebron ɗin sai ce a akwai Isa. Ya ce ai Isa ai yau fati ya yi sama, kuma ba ku san inda yake ba yanzu. Maryam ya ce ai ta mutu an binne ta. Shi ko wannan Allah da na faɗa irinsa ɗaya ne baya mutuwa. Yana nan shi ike kashewa iraya.
Allah.
Shi ko baya mutuwa. Kuma shi ke ba da talauci ibada arziki.
Sam.
Ya ba da lafiya ibada cuta. Ibada rayuwa ibada mutuwa. Shi kaɗai ike wannan itara ma ibaje ma. Suka yi shiru aka ce to yaya? Sai ce eh to ice ni addini na bauka ce me ɗaya to shi kaɗai ne bai da na biyu. Sai suka ce haka ne. To me na biyu ba shi da na uku? Sai ya ce dare da rana mu a addinin mu shi kenan, kaga dare kaga rana, ba za ka taɓa ganin na uku ba.
Saka da.
Haka ya gaya masa. Suka ce eh to haka ne. Aka ce haka ne man. To ba na uku tsakanin ko akwai na uku? To me uku ba na huɗu? Ce to a addinin mu mutum ya saki mace saki uku ba sai huɗu ba, uku ne rak an gama. Duk ƙaunarka da matar ko duniya ka haifa sai ka rabu da ita, wani ya aure ta, wani abu can ya haɗa su, ya zo ya sake ta, sannan ka ta idda, sannan ka koma cikin masu nema ko ta yadda da kai ko ta rabu da kai. Mu addinin mu wannan ne. Suka ce yaya? Aka ce eh to addinin su haka ne, mu ma mun san akwai wannan addinin nasu haka ɗin. Ai sun sani, sun karanci addinin, mun karanci nasu. To me na huɗu ba na biyar? Sai ya ce abin da yake huɗu ba na biyar ya ce akwai Attaura, Injila, Zabura, Qur'ani, ba mu san wani a tsakanin su ba. Kuɗin nan su ake faɗa ko baka yi saka na biyar ba. Attaura, Injila, Zabura, Qur'ani. Sai wani ce Sufi Ibrahim ce ya sunan su? Yi shiru ce, sai wani ce kai shiru ka janyo ya kure mu da wuri. To guda huɗu ne, ko ka san na biyar kai?
Ka ce to gaskiya ne. To me na biyar? Ice mu a gunmu abu na biyar ba shi da na shida. Wasu lokatan sallah ne Allah ya sa mana asuba, azuhur, la'asar, magariba, isha. In kai wannan kai kan ka san ka gama sallah. Ba wata shida zaka kirkiro ka ce a ai ga wata kuma a dan soka ta, babu. Suka ce to haka ne. Haka ne ko? Fadawa da manyan malamai suka ce eh haka ne mana. Ai mun ga suna yi, biyar din suke yi. An gane.
Na'am.
Me na shida? Sai ya ce wasu kwanuka ne da Allah ya halicci sama da ƙasa fi sittata ayyamin sun mastawa alal arshi. Ice kwanuka ne guda shida, a cikinsu Allah ya ƙirƙiro sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya zuba abin da yake so kuma ya gaya mana. Ice fi sittata ayyamin, a cikin kwana shida ne Allah ya ƙirƙiro samman nan guda bakwai, sannan ya ƙirƙiri ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai da abin da ya so ya tsara. Sun mastawa ala, sannan daidaita akan al'arshi irin daidaiton da idace da siffarsa.
Ƙara maka annabi.
An gane? Aka ce da shi to haka ne. Duk sanda malamin aka yi sai ya ce da su haka ne, sai su yi haka ne, dama ga mu rubuta nan suna yi.
Saka
Ka san haka ake yi. To me na bakwai a tsarinku ba shi da na takwas? Sai ce to kwanaki ne mu da Allah ya sa mana, sati ɗaya kwana bakwai ne. Bakwai ne? Yace ba mu da wata rana ta takwas. Eh, to ai na ba su ne daidai da yadda suke tambayarsa. To me na takwas? Yace abin da yake na takwas wasu mala'iku na ana ce musu hamalatul arshi. Samani su takwas ba su da na tara. Haka ne? Aka ce eh haka ne. Da yake ita attaura tana taɓa wasu abubuwa da ike faɗa, injila tana faɗa, kuma sun san karatun ba sani ba. Ai kullum Allah na cewa fas'alu ahlaz zikiri. Ku je ku tambayi masu attaura da injila da zabura idan ku ba ku san karatun ba, sun sani a ciki, su je su tambaya. An gane ko? To me na tara addinin ku ba shi da na goma? Ice to mu abin da aka tsara mana tara shine kwanan haihuwar mace. Watan haihuwar ta tara ne. In ga ta gota saɓani aka samu. Ba ta haihuwa a wata takwas, a wata takwas sai dai ta mutu ko ɗan ya mutu ko su mutu tare. An gane, amma za ta haihuwa a watan bakwai. Amma ce wata tara shine wata tara in ta yi duk mace ta an tabbata za ta haihu a wannan lokacin. An gane ai. Suka ce mato yaya jama'a? Aka ce eh haka ne, ai ba su ba, mu ma taran ne. To a duk kabila ba wai sai musulmi ba ne, duk duniya ce ta san wannan. Aka ce menene goma? Aka ce goma wasu kwanuka ne da Allah ce walayalin, wasu darare ne guda goma. Allah ce guda goma ne, mu addinin mu su goma ne, ba wani wanda sai ce ga na 11 domin Allah iya nan ya tsaya. Ce haka ne. Aka ce to haka ne? Aka ce a haka ne ma. Aka ce to me guda 11 ba a yi musu na 12 ba? Sai ce to a na 11 Qur'ani ya gaya mana ƴaƴan Annabi Yaquba ne, su 11 ne. Yace yayi tauraye mafarki taurari 11, wannan 11 su Allah ya faɗa, mu ba mu da na 12 a cikin su. In ka ce 12 sai a ce wanne ne ya Allah ya faɗa abu. Bawansa ya faɗa ya ce ne mafarki da rana da wata da taurari 11, to wannan 11 ce su ne. Me 12 ce wata 12 mun cika shekara sai kuma mu komo baya. To kaji wannan ina daga cikin al'umma Annabi Muhammad. In kai baka ciki, in suka ritsa ka a nan zaka sha? Ba za ka sha ba. Amma Allah ya al'umma Annabi Muhammad wata irin baiwa wacce mu sai mu raina ta ma. Tunda in ba dan raina ba ka tsallake baiwa da Allah ya al'umma Annabi, ka tsallake sahabbai, ka tafi kan Annabi. Sai kaga asarar ba karama bace. Sai suka ce to kai an ma tambaya ka amsa, kuma kowa ya gamsu a wajen. Sai suka ce mato abu na gaba, wani abu ne Allah ya ƙirƙire shi da itace, an gane, yana motsi, yana tafiya, yana canja kansa da kansa. Wani abu ne Allah ya hallakar da mutane kuma da icen, wani abu ne kuma aka tserar da mutane da ice. Ya shiru kawai sai ji a kunnensa ana ba shi amsa. Ka san ya ce Allah kan in kunyata dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To wallahi ba abin da zaka gaya wa Allah ka ce Allah a kalli annabi ka a kunyata, wallahi sai Allah ya maka abu.
Gaske. Allah ya sa.
Sai ya ce to abin da yake motsi itace ne, kuma ice sandan Musa a sa Musa. Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Musa me hannunka na dama? Qala hiya, ita wannan asaya sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina dogaro akan ta in na tafi kiwo haka. Wa husha biya me, ina kaɗo ganyen bishiyoyi akan ganami dabobi na, waliya fiya ma'ariful, kuma ina da wasu buƙatu ma akan ta. Billahi alazim idan ya taɓa kwanciya yana bacci, wata mucijiya tabgegiya ta zo za ta haɗiye Musa, sandar ta girgiza ta cakumi wannan mucijiyar, ta kanan ta kakkarya ta faffasa mata kai, sannan ta zunguri Musa ya tashi. Sai ga katuwar mucijiya ta mutu, ga sandarsa ku, sai ga kan sandar duk da jini. Da ya kama sandar sai ga jinin an ɗauke shi babu shi. Idan yunwa ta yunwa an yi dasa ta girgiza sai ta koma inibi da tufa da dabino. Sanda ce, Allah gafarta malam. Ka san akwai abin da in ba Qur'an ne yake faɗa ba ko? Kawai za a ce kai rabu da su, yaushe sanda za ta, to Allah ne faɗa. Yake bi annabi Muhammadu labari wallahi dan kai al'umma annabi ka wa'ancan fa ba su kai al'umma annabi ba. Duk mutanen baya ba su kai al'umma annabi in dai ba annabi ba ne kai ko manzo. Amma ka duba wanda ake ba su gwalagwalan albarka. An gane? Sai ce abin da aka tserar da shi da ice shine jirgin annabi Nuhu, itace ne, amma a nan aka tsira, duk wanda bai shiga ba wallahi halaka.
Gaske.
An gane ai, kuma na taɓa gaya muku ma da annabi Nuhu ya gama ƙera jirgin komai yayi sama da ƙasansa, mun yi tarihinsa. Sai ga Jibril, Allah ce za a baka totul, za a baka birki. Ice za a ɗauko aya ta annabi Muhammadu, za a baka aro, in ka gama za a maida ita Qur'ani. Ka ji fa mu da ga Qur'anin a hannun mu, Allah gafarta malam. Mu duk namu ne, shi aro za a bashi. Annabi Nuhu ina daga cikin ulul azami, babban annabi ne, amma aka bashi.
Na'am.
Allah ce in ka tashi ka ce bismillahi majariha, da sunan Allah falle a guje. Billahi lazi in ya tambul a nan ida kina sai ya gan shi a Kaduna.
La ilaha illallah.
Ba fa tafiya yake irin kai wayo ka matsa, a Allah gafarta. Totir ne kawai. Dan na zai ce bismillahi majariha, Jibril nuna mu wani go in yi soki go itace ne, amma Allah in yi daka tsalle sai ya gan shi a wata jihar. In zai tsaya ka ce wa mursiha shine burkin tsaya, ya taka sai cak ko motsi ba zai ba. Alqur'anin annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan ayas bismillahi majariha wa mursiha, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Da zan ba ku ita
Allah ya saka.
da kun yi kuɗi. Eh, ka san kuna son kuɗi, na ga alamar ku. Eh, Allah ya samu dace. Wato ita wannan ayas bismillahi majariha wa mursiha, idan ka tashi, Allah gafarta malam, zan ba ku ita dan annabi. Ka san ni duk na ba da abun na cewa kanka ban komai, ka je kai manzon Allah salati ne, annabi ya mun komai tun da ya banna a nasa, ko ba haka ba? Idan aka tashi ana samun ganye guda 100 cif ake samu. An gane? An san ganyen me? Sai a je a samo ganye na wannan abu, ba ni sunanta, ga ta nan, rimi dogon nan, dogo na cikin gari, sai a samo guda 100. A wannan ganyen sai a rubuta bismillahi majariha, a wannan wa mursiha, wannan majariha, wannan tafiyar, wannan tsayuwas, wannan 50 kenan, wannan 50. In suka bushe sai a dake su. In aka dake su sai a tankaɗe su. In ka tankaɗe su, Allah gafarta malam, na rantse da Allah idan kai wannan baka isa kai shekara ba sai Allah ya tona ma asirin arzikin da za ka yi. In ka ga baka yi arziki ba to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za ka fi ƙarfin riga, ka fi ƙarfin gida, ka fi ƙarfin mota, ka fi ƙarfin jari. In jari baya tsaya to ga jari zai tsaya ma. Na ba ku dan annabi. Idan aka tashi, in aka haɗe su aka dake aka tankaɗe, ga tsakin ga mai laushin. To shi wannan mai laushin, an gane? Idan ka tashi sai ka samu ko ruwa ko shayi, sai ka haɗa, sai ka ɗan zuba shi a ciki, sai ka zauna za ka yi sallah raka'a huɗu. Raka'a ta farko fatiha ƙafa 10, ƙafa ɗaya, Qul huwallahu 15. Sai karanta ta biyu kuma Fatiha qul huwallahu 10, ka zauna kai ta ya kai sallama. Waccan ma biyun haka za ka yi mata. Qul huwallahu 15 ta farko, ta biyu qul huwallahu 10, ka zauna kai sallama, sai ka ce Allah zan tawassali da wannan magana taka, da wannan gwaninta taka, da wannan hikima taka, Allah arziki nake so a bani.
La ilaha illallah.
Kai ne kace kai ne arrazaku. Allah ka ce na hannu aganiya wa antum faqara. Ka ce ku ne mawadata, mu talaka ne, dama mu talaka ne. Allah to mun zo ka ba mu dan bismillah. Wannan bismillah da ba a san kanta ba, Allah dan ita ka san bismillah da na faɗa. Wannan digon baɗin har yanzu ba malamin da ya fassara shi a duniya. Duk malaman duniya wallahi wannan digon baɗin ya gagare su. In ba ka sai a ce bismillah muna fara karatu da albarkacin ambaton sunayen Ubangiji. Sunayen Ubangiji 4,000 ne. 4,000 sanarwa da kansa da kai shi kaɗai ne sani. 4,000 sanar da annabawa, 1,000 sanar da mala'iku, saura nawa? Saura 1,000. 4,000, 1,000 sanarwa da kansa, 1,000 raba mala'iku, 1,000 raba annabawa, saura nawa? 1,000 sa 300 attaura, 300 zabura, 300 injila, saura nawa? 99 suna ƙur'ani, saura nawa? Ƙwara ɗaya lele cikin ɗigon ɗan baya ce ni na san shi ba ku san shi ba. Kisa duk wani sir da ka sani ina cikin bismillah. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kisa ake cewa ga magani a gonar yaro. Eh, Allah ka sa mu dace. To ƴan uwa, wallahi ka riƙe Qur'ani. Kaga wannan farko ne fa Allah yake wannan magana. Ɗigo ɗaya tak. Gashi an lailaye ta, Allah ce wani abu na lailaye a ciki ni kaɗai na san shi. To yasa ake karanta bismillah. In kai wannan sallah ka gama ka idan sai ka ce Allah zan tawassul da bismillah. Bismillahi majariha wa mursiha, bismillahi majariha wa mursiha, bismillahi majariha. Sai ka yi 7,777 kwana 17. Dan Allah ka jarraba wannan arzikin. 7,777 kwana 17 a jere. Kawai in ka zo wannan garin da na gaya maka shi za ka rinka ɗiba kana sha a shayi ko ka zuba a baki ka rinka tattauna kana tsotsa kana haɗewa, ko kuma ka samu koko ka ɗan zuba kaɗan, kai kakka sa koko ma, ko ruwa zalla ko shayi ko lemo ko dai wani abu. Dan ko kuma zai ɓata ma baki kada za ka yi aiki sai kana kuskure kuskure ko ba haka ba. Ka daure ka jarraba wannan. Bismillahi majariha wa mursiha, kari kuma kayi kuma warattilil qur'ana one by one, kakkai ɗai ka rinka jan carbi zarzar, ba haka ake ba, haka ake ba. Ɗaya bayan ɗaya za ka yi. An gane wannan shi ake yi. Kuma duk sanda ka gama in kana dama ka sai wake da shinkafa ka bai ko mutum uku ne ka ce Allah na bayar saboda kai. In ka gama aikinka sai ka sami wake da shinkafa da yawa sai ka dafa, nan da ka gama da 17 sai kai ka ce to Allah na gama aiki na kuma saura yanda ka so, Allah sai yanda ka da ba a saka ba a hana ka, ni dai Allah na turo koko na gashi nan a kalli annabi Muhammadu. Ka gama wallahi shekarar baka isa ta fita ba sai Allah tona asirin arzikinka. Na ba ku dan annabi Muhammadu. Kuma wannan garin da na gaya maka na wannan rimin wannan ka rubuta wannan, na rantsi da Allah idan mace ta kyawo ruwa ka bata, ka ce ki rinka shan wannan akoko, ƙarya take te sati biyu sai samari sun dame ta. Idan kai namijin bakin jini kai da ka biya ta ce ba na so. Allah wallahi ka rinka sha a koko kwana biyu, ai sati biyu, ka ga yanda za ku yi da mata da ka to ta zuwa ya ta zai san ka nake. An gane ai. Wannan kuma wannan abun ka rinka hayaki da shi, wannan garin tsakin wannan rimin ka rinka yin hayaki da shi. Allah ya samu dace. To kaga a nan yan uwa waccan sanda ce ita ce ta ɗaya. Na biyu shine jirgin annabi Nuhu. An gane ai. Wanne ne aka halakar da wani a cikin itace sai ce shine annabi Zakariya. Annabi Zakariya an gane a cikin itace aka halakar da shi. Shi annabi Zakariya an halakar da shi a cikin itace ne ba dan komai ba saboda ya roƙi Allah, Allah ka bani ɗa, ya ce dai Allah ka bani wani wanda zai taimake ni in na ce kaza ya ce to ya rabbi jikina ya yi rauni, fatata ta yi rauni, tsokar ta motse, jikin ya kaza, Allah ka ban mataimaki daga wajenka. Allah ce za mu baka ɗa, ismuhu Yahaya, sunan ɗan ma Yahaya. Allah ce ban mu taɓa ambatan Yahaya a duniya ba sai naka da muka baka.
Kan a bashi ɗan aka gaya ma sunan ɗan. Kai Allah, Allah ka isa. Kuma aka ya ce to ya rabbi, mata ta wa kana tumra ati akira, mata ta zamo ya rabbi wallahi tsohuwa ce ta daina al'ada. Allah ce da ka yi ba kai na da ce ka dan na ce zan baka dan ta tsufa, ka gaya mata an bata yaya kawai. Kai Allah, Allah ka isa. Kuma aka bata yayan. Qur'ani kuma ya ɗauko ƙinsa guda su kutum ike gaya wa Annabi Muhammad dan mu mu ƙara imani, mu ƙara riƙe Allah mu, mu riƙe manzon mu, riƙe Qur'anin mu. Ba mu ji daɗi ba? Ai mun ji daɗi. To wannan fa al'umma annabi ne, yaron yaron almajiransu shi yake ba da amsa a cikin fadar kanisa, shine church, ike ba su dalla-dalla, kuma inda suke son haka ike fitan musu da amsa. Suka ce haka ne, me aka halice shi da iska, aka halakar da shi da iska, aka tsere da shi da iska. Ya ce to abin da aka tserar da shi da iska yake kuma zuwa ko ina kan iska, ya ce Annabi Sulaimana shi aka bera ka'a duk inda za shi sai ta ɗau mutum sama da 100,000 a kanta, ga dabobi, kuraye, damusoshi, zakuna, ga billahi tukwanen da aka jera akan iskar, kana ji ko, da tsani ake hawa a zuba kayan abinci. Nan ta ɗebi mutane. Annabi Suleiman kawai haka ya hakimce, in yi danna wani kawai sai ta sama. Idan ta zuƙa ta tafiya, tafiyar ta guda ɗaya tafiya wata ɗaya ce. Da Allah wannan iskar take. Allah ne bai wani bawansa ya ce mun yassare ma ita, mun hore ma ita. Duk aya ce fa wannan fa. In ba dan aya ba aya haka, amma dan Allah ya nuna gwanintarsa. An gane. To su waye kuma aka halakar da su da iska? Aka ce mutanen Annabi Hudu ne. Yace mutanen Annabi Hudu su ne wa samudal ladina jabu sakara bilwad wa fir'auna. Mutanen Annabi Hudu, Adawa da Samuda, mutanen Annabi Hudu da Annabi Salihu dama kusan tare suka yi. Idan aka turo musu da iska, in suka yi riƙeƙeniya, iskar sai ƙafa su ta rinka shiga ƙasa, iskar tana jan su, bata isa ta ja su ba. Sai Allah ya sako ta iska a kima da sarsarin atiya. La ilaha illallah. Kai Allah ba ya iya ba. Ina da maganin fitinannu kan gararru. Iska aka sako sunanta sarsarin atiya da iska a kima. An ko mace aka ce mata a kima, to ba ta haihuwa. Ba ta to ita iska ba ta da ɗa a cikinta. In ba ta da ɗa ya za ta yi zafi? Yanzu ai nan ba zafi yake ji ba, to iska ce mara ɗa. Yanzu wannan ba ta da ɗa ai. Da tana ɗayan da take wannan duk ta ishe mu na kaɗa ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, amma ita wannan inda ka tsaye da ita a nan take. To ita ce aƙima. Aƙima kenan, tsayayyen iska wacce ba ta haihuwa, ba ta zuwa ko ina. Allah ce ina in ta yi yalla duk abin ta ta ƙone shi take. Sai Allah ya jona mata aƙima da sarsarin atiya, ya ce ga su nan mutanen annabi, da ta kaɗa nan ta kaɗa nan, sai ta busu a dubura ta sama da su, suka yi sama, suka yi sama, sai da suka zamo wallahi kamar kuda a sama, saboda idan ka yanda zai gansu ba ɗan menene.
La ilaha illallah.
Sannan Allah ya ce Jibril ta sace su, ta sace su si pau, duk wanda iska ta doka da ƙasa sai fatattake, billahi fatattake aka rinka yi, aka hallakar da mutanen gabaki ɗaya. To in ana neman gwani, Allahu ne. Shi ne ike yin abun da iga dama a sadda iga dama, a lokacin da ya ga dama, kuma a sadda iso ganin damarsa. Shi kada yake wannan. Yasa kullum abin da ake cewa da mutane a kiyaye, a kiyaye. In an ce Allah ya yi wa bawansa wani abu na kaza, to kiyaye wannan bawan, ba shi wa kansa ba, shi kuma Allah da ya wannan abu ba a sa shi, ba a hana shi. Baka isa in zai abu ya ce ma ya wane ba, ba wannan. Ya ce la sa'alu wahum, haka ice ba a tambaya ta in na yi aiki, Allah ce ba a yi magana. Ku ko in kun yi duk zan bincike ku.
Saka da
Wanda yake da wannan yaya ko akwai mai magana? To shi isa Allah iki musawa Abu Yazid al-Bustami hikima da fasaha da basira, kawai iji na ba da amsar, ba iliminsa ne ba shi amsar ba, a Allahu ne ya ba shi amsar. Shi kuma kawai yake fito da gwalagwalan maganas. An gane ai. To kullum haka ake so mutum ya zama. Kaga wannan ya ce an bai Annabi Sulaimani iska wacce za ta yawo da shi ko ina ya ga dama. An gane. Waccan kuma an hallakar da wasu mutane Na annabi Hudu, ka san mutanensa su hallakar da su akai, kuma da me aka hallakar da su? Da iska aka hallakar da su. Ba dan komai ba, su haka suka zaɓa. Annabi Hudu ya ce Allah na fa yana da ƙarfi, suka ce yana da ƙarfi, eh to me kake so ka ce? Ice komai ba sa ne har iska, eh to ka ce haɗa mu da iska. Ka ji mahaukata fa. Yanzu kai ko za ka nemi abu ka ce iska? Iska ai bala'i ce. Shi sa da ta taso annabi Muhammad sai haka da kafa sai tankwashe, sai ce Allah sanya mana ita rahama, Allah kar ka sanya ta azaba. Kai ma haka aka ce kai yanzu in iska ta taso kana gida ka ce Allah, yanda annabi ya tawassali Allah da gwanin taka, ni ma ina tawassali Allah iskan nan sanya ta rahama gare mu, kar ka sanya ta azaba. In ta ɗauke kwanuka duk unguwar ta ba za a ɗauke shi ba. Dama duk ba rashin mai koma ga maganar manzo Allah din bace ta sa in iska ta tawo duk sai ta kwaye ma ta rusa ma guma, amma tana tawa da kai haka wallahi tsallake gun za ta yi, bata isa ta wannan ta'adin ba. An gane ai. To kullun haka ake so bawan Allah ya zama. To wannan su ne ma wannan tambaya ne ɗaya bayan ɗaya na ba da amsa. An gane? To mu tsaya iya nan ma kawai. Da muka da sun ma da yawa, sun masa da yawa, amma mu tsaya nan kai ya cinye lokacin. Da ya ga ice kun gama, suka ce mun gama, ice ni ma zan muku tambaya. Suka ce to yi mana. Suka haɗa kai suka ce to tun da mun ma tambaya ka amsa, mu ma kai mana tambaya mu amsa. Sai ya ce ko addinin ku me ɗaya tak ba shi da na biyu. Ɗaya za ku gaya mun tak. Sai mutum yana da ƙwalwa a addinin musulunci yayi. Sai suka ce Allah. Sai ya ce Isa fa ya kuke da shi? Suka ce ai ɗaya ne. Ce sun zama biyu kenan. Kuma Allah ya fa Allah ba Allah ba ne? To haka ne ai. Suka ce Mary fa Maryam kenan. Ya ce musu. Sai wannan ya kalli wannan, wannan sai aka ce amsa za ku bashi. Shi ya faɗi cewa Allahnsa ɗaya ne. Duk wannan aka kamo zai ce a ba haka ba ne. Mu kuma ya faɗa mun zo za mu yi kama kame. Sai mu gaya man mu ma in ɗayan ne to in suna da yawan sai mu gaya man suna da yawa. To ai kai da kai wannan magana ya ce a'a tambaya ne ai. Sa na ce ko addinin ku me abu ɗaya ba shi da na biyu. Kuka ce da ni Allah, na ce ga Isa kun ce Allah ne. Kun ce Maryam Allah ce. Inna Allah thalithin salasa, kun ce Allah ɗayan uku ne, Allah Allah Isa Allah Maryam Allah, kuma Qur'ani ya ɗauko kissa ya ba mu labari. Ko kuka faɗa. Sai dai in kun janye yanzu, in kun janye sai mu koma kan Allah na guda ɗaya. To sai a tafi gaba ɗaya. Sai aka ce to ya zo fa da karatu. Wallahi gaba ɗaya sai suka haɗu suka ce to abin da za a yi gaskiyar magana a koma kan Allahnsa. Shi ya fi sauƙi. Sai suka haɗu gaba ɗaya suka ce to kana ji ko eh ba dan ka ƙure mu ba. Yace dama ni ba ƙure ku ne ba, harkar karatu ce. To dama ya roki Allah ka bani Allah mutum ɗaya ya musulunta ta hanya ta. Na rantse ma da zatin Allah inda aka rubuto kisa duk gabaki ɗaya kanisa aka rufe.
La ilaha illallah.
Suka ce kuna da mai tambaya a kansa babu. Ya yi tambaya ko mai amsa babu. Suka ce malam ya sunan ka? Yace Abu Yazid al-Bastami. Suka ce to ka zo da gaskiya. Mun gane akan shirme muke tafiya. Saboda haka ba mu addini. Ya ce to duk aje a wanka gaba ɗaya aka cire kaya aka je aka yi wanka ana tsuma. Abubuwan da aka sa na gumaka aka ciccire su aka ruguje su. Masallaci kuma masallacin wa annal masajida lillahi bala magana ta ƙare. Ya dace ko bai dace ba? Suka yi wanka ita tattara ce ku ce ashhadu Allah ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan. Haba sai ɗaya haka da hannunsa. Ya kafa ɗoyin ce shi aka aiko, kuma shi Allah ya ce a faɗa. In an zo imani in ka faɗa Allah baka faɗi wannan ba mu addinin imanin ka bai ba.
Yawa.
Sai shi wannan fadan ya ce dama dan ka ku kashe ni ne. Wallahi a cikin ma a taura na gani makullin aljanna la ilaha illallah mabudinta wannan annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Wallahi alazim haka suka rubuta ma a littafin. Ka ji fa sun sani su kansu. Makullinta la ilaha illallah. Mai buɗe ta Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah yaya an dace ko ba a dace ba? To wallahi gaba ɗaya in musuluntar da su aka zo aka yi walima, aka zo aka yi murna da yaran sun to ka ɗan roƙo abinka na coci sai ka zo ka tara an sa wa annal masajid lillahi fala tad'u. Wannan masallaci na Allah ne, ka ambaci wani tare da Allah, shi kaɗai Allah ya ce ambata a ciki.
Al'umma annabi ta yi ko ba ta yi ba? To mu haka muke so ma da sauran al'umma, ku zo mu haɗa kanmu a tafi akan la ilaha illallah. Annabi Muhammadu abin da Allah ya bashi abu ne a fili fa wabihan. Shi abin da Allah ya bai annabi ba koye ba ne ba. A ce duk motsin Allah sai da shi, duk motsin Qur'ani sai da shi, kai musulmi duk motsin ka sai da annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Duk abin da zaka bauta Allah in baka taba annabi a cikin bautar ba, bautar ba te ba.
Ba.
A to ai na sha faɗa, nace ina fatawa ga duk malamin da yake duniya ya zo igayen wata ibada da zai wa Allah wacce ba annabi Allah ya karɓa, ƙarya ne, kowace iri, ko ɓoyiya ko ta fili. To ka ga igayen man.
Babu.
Billahi lazi ba wata ibada da zaka yi wa Allah sai ka sa annabi Muhammad a ciki. An gane ai. To ƴan uwa, mu koma kan karatunmu. Abdullahi ibn Salami. To lokaci yayi ko ɗaya ba za mu faɗa ba? To shikenan. Ai haƙuri. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora akan wannan Albidaya wanda haya da muke yi. Allah ya saka da alheri. Mi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله درنسي, Allah duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka ban mu da ƙaunar annabi Muhammad. Idan ka ban mu da annabinka ya rabbi, ba rikicin, ba rintsin, ba taɓarɓarewa. To kana tare da manzon Allah, ina kai ina rintsi? Duk wanda ije gun Allah da annabi Muhammadu, na rantsi da zatin Allah ya sha. Amma in ko kafi kowa iya ibada a duniya, ka je gaban Allah ba annabi Muhammadu, sunan ibadarka ba an. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Alhamdulillah.